Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Malikul Saifi Ibn Zaid Zainab, littafi na biyu, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Mai Bikira TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan littafi. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Bayan wasu 'yan kwanaki kaɗan suka yi shirin yaƙi, Sarki Afarahu da Malikul Saifi da Sa'adinin Zanji da Sijijin Fili da shauran sadaukai suka fita suka kama hanyar zuwa garin babban sarki Saifin Ra'adu domin su yi gaisuwa da nuna amsa umarni, sannan su zuce zuwa ƙasar Yemen su yaƙi Sarauniya Kamliya. Da zuwansu garin babban sarki, sai ya turo aka tarye su aka kai su fada, kowa ya gaisuwa gabansa suka zauna banda Sa'adinin Zanji, shi sai ya yi tsaye yana muzurai, ko gaida sarki bai yi ba. Ganin haka sai babban sarki ya dubi Sarki Afarahu ya ce, "Shi kuma wannan waye wanda yake tsaye?" Sarki Afarahu ya ce, "Ai wannan shine Sa'adinin Zanji." Babban sarki ya ce, "To shin shi ya fi ku ne? Duk ku kun yi gaisuwa amma shi yana tsaye." Ko da Sa'adinin Zanji ya ji wannan magana sai ya fusata ya ce da babban sarki, "To don me zan gaishe ka? Kana zaton ni talakanka ne? To baka isa na gaishe ka ba." Nan da nan sai jayayya ta ɓalle tsakanin babban sarki da Sa'adinin Zanji suka yi ta yi, can sai Boka Sakardisa ya matsa kusa da sarki Saifin Ra'adu ya raɗa masa ya ce, "Ran sarki ya daɗe, mai ya kai ka jayayya da wannan baƙin bawan? Ai in ka biye masa yanzu sai yaƙi ya tashi a nan, ka rabu da shi kawai ya fi." Sarki ya yarda da wannan shawarar ta boka ya daina jayayya da Sa'adinin Zanji. Ganin haka shi kuma Malikul Saifi sai ya umarci Sa'adini da ya zauna, sannan ya zauna. Aka yi ta fitowa da abinci iri-iri ana baiwa jama'a, suka ci suka sha, kai haka dai aka yi ta yin hidima har kwana 2. Bayan waɗannan kwanaki sai babban sarki ya sallame suka fito domin su tafi su yaƙi Sarauniya Kamliya. A wannan lokacin bayan sun fito sai Malikul Saifi ya umarci Sarki Afarahu da ya koma gida, shi da Sa'adinin Zanji da shauran sadaukai za su tafi wurin wannan yaƙi. Sarki Afarahu da rabin mutanen suka fito suka koma gida, Malikul Saifi da Sa'adinin Zanji da shauran sadaukai suka kama hanyarsu ta zuwa Yemen domin su yaƙi Sarauniya Kamliya. A lokacin da suka je ƙasar babban sarki Saifin Ra'adu, kafin su fito bai san sai babban sarki ya rubuta takarda zuwa ga Sarauniya Kamliya ya ce, "Zuwa ga Sarauniya Kamliya, na rubuto miki wannan takarda domin ina so ki biya ni haraji har na iya tsawon shekarun da kika yi kina mulki. Idan kuma ba haka ba, rundunar mayaƙana suna nan tafe zuwa gare ki." Da ya gama rubuta wannan takardar sai ya aika wa wani dogari ya umarce shi da ya maza ya tafi ƙasar Yemen ya kai wa Sarauniya Kamliya. Bayan 'yan kwanaki dogarin nan ya isa birnin Yemen. Da zuwansa ya wuce fada, aka yi masa iso ya shiga ya yi gaisuwa ya faɗi saƙon sarki. Da Kamliya ta karanta wannan takarda sai ta ce da dogarin nan, "In ce ko dai shi sarki Saifin Ra'adu ba shi da hankali ne, yanzu kamar ni ya ce in biya shi haraji, to ka koma ka gaya masa ba zan biya shi ba, kuma idan yaƙi ne zamansa nake." Kwana 2 da yin wannan sai Kamliya ta samu labari ai ga wata rundunar mayaƙa nan ta nufo birninta, kuma ga yadda labarin ya zo mata ta firgita da jin yadda aka gaya mata yawansu da kuma irin shirinsu. Wato wannan runduna ba wasu bane illa Malikul Saifi da Sa'adinin Zanji da Sijijin Fili da shauran jama'ar da suke tafi da su. Kafin magariba Malikul Saifi da jama'arsa suka ƙaraso birnin Yemen, suka hangi katangar birnin an gina ta da farin dutse da manya-manyan ƙofofi na jan ƙarfe. A nan sai ya umarce su da su sauka a nan su kwana, gari na wayewa su auka cikin garin da yaƙi. Nan duk aka sauka aka kafa rumfuna na tanti, duk suka saki dawakinsu domin su yi kiwo, su kuma kowa ya shiga rumfarsa ya kwanta, aka bar wasu suna gadi. Can bayan an natsu cikin dare sai Kamliya ta hau doki ta silalo ta fice daga cikin birni ta nufo inda su Malikul Saifi suke. Da zuwa sai masu gadin nan suka tare ta suka tambaye ta ina za ta, ta ce da su ai ita lallai shugabansu take so ta gani. Nan da nan aka je aka gaya wa Malikul Saifi cewar ga wani mutum ya fito daga cikin birnin nan ya ce lallai kai yake so ya gani. Ya ce ku je ku ce da shi ya koma gobe ya dawo. Suka komo suka gaya wa Kamliya.
Amma sai ta ƙi, ta dage ta ce ita lallai sai ta gan shi. Suka koma suka sake gaya wa Malikul Saifi. Sai ya ce a shigo da shi. Aka shigo da Kamriya, duk suka fita suka bar su su biyu a cikin tanti. Malikul Saifi ya ce, "Me ke tafe da kai?" Kamriya ta buɗe fuskar ta ce, "Ba namiji ba ne, ni mace ce, kuma ni ce Kamriya, sarauniyar wannan birni da kuka kawo wa yaƙi. Abin da ya kawo ni shine na ga rundunarka tana da ƙarfi, kuma ni ma nawa rundunar tana da ƙarfi, sai na ga in muka yi yaƙi za a zubar da jini sosai. Shi ne na zo yanzu mu yi kokawa ni da kai, duk wanda ya nasara a kan ɗayan to shi kenan, shi ne ya ci yaƙi, ba sai an gwabza a filin daga ba." Da ya ji wannan magana tata sai ya ƙi, ya ce sam shi ba zai yi kokawa da ita ba, tana mace shi yana namiji. Haka dai suka yi ta jayayya har ta shawo kansa yadda za su yi kokawar. Kamriya ta cire duk kayan da ke jikinta, ta tsaya daga ita sai wata riga doguwa mai shara-shara wadda duk ana ganin halittar jikinta. Ita ta yi haka ne domin ta yaudari Malikul Saifi ya kamu da sha'awarta ta samu ta yi galaba da shi. Shi kuma da ya ga haka sai ya ce bai yadda ba, ba zai yi kokawar a haka ba, sai dai ta sa kayanta. Ta riƙa kawo masa wabta yana gocewa har ta yaga masa riga. Ganin haka shi kuma sai ya fusata ya cire rigarsa, yana cirewa sai Kamriya ta ga sarƙan nan da ubansa ya bata kafin ya mutu, ya ce in ta haihu ta rataya wa ɗan a wuyansa. Tana ganin haka sai jikinta ya sanyi, ta tambaye shi inda ya samu wannan sarƙar, ya gaya mata. Ya ce shi dai tashi ya ganta a wuyansa tun yana ƙarami. Nan da nan ta ce, "Wallahi kai ɗana ne, duk inda aka yi kai ɗana ne, domin kuwa wannan sarƙar asalinta ubanka ne, asalinta ta ubanka ce Sarki Ziyazanin. Kafin mutuwarsa ya bani ita, ya ce idan na haihu na rataya wa ɗan da na haifa a wuyansa. Shi ne da na haife ka na rataya maka ita, kuma tana wuyanka na jefar da kai a daji, ni ce uwarka." Malikul Saifi ya ce ai shi bai yadda ba, ya za a yi in dai uwar tasa ce ita ta yada shi? Suka yi ta jayayya, can sai ya ce, "To na ji, yanzu kuma meye shaidar ki bayan wannan?" Ta ce, "Akwai shaida, zan koma cikin birni, zan zo da irin yaran ubanka domin su yi maka shaida." Nan da nan Kamriya ta koma cikin birni ta kira wasu tsofaffi su huɗu waɗanda suka rage daga cikin yaran Sarki Ziyar Zanin. Ta taho da su gurin Malikul Saifi ta ce da su, "Ku raba mana wannan gardamar, ni na ce ɗana ne, shi kuma ya ce ba shi ba ne." Tsofaffin nan suka dube shi suka ga 'yar alamar nan da ke kundoginsa, wato kumatunsa kenan, sai suka ce, "Lallai babu shakka cewa kai ɗanta ne, shugabanmu ne kai, mun rasa ka yau tsawon shekaru 21." Nan dai har sai da Malikul Saifi ya gaskata su, ya san lalle Kamriya uwarsa ce ba aljana ba ce uwarsa. Sai ya ce da ita, "Ke kuwa me yasa kika yadda ni kina mahaifiyata?" Kamriya ta fashe da kuka ta zare takobin da ta miƙa masa ta ce, "Ɗana, karɓi takobin nan ka yanka ni domin ka rama abin da na yi maka, domin ni yanzu burina na duniya ya cika tunda na sake sa ka a idanuna. Yi maza ka yanka ni ka shiga birninka ka cire da mulki." Malikul Saifi ya rungume ta yana hawaye yana cewa, "Ki shiru, ba komai." Bayan haka sai Kamriya ta ce, "Ai sai ka kwana a nan, gobe da safe za mu fito ni da jama'ar gari baki ɗaya mu zo mu tarye ka mu shigar da kai garinka in baka mulkinka." Suka yi sallama, Kamriya da tsofaffin nan suka koma cikin birni. Da komawarsu Kamriya ta baiwa tsofaffin nan abinci da guba suka ci duk suka mutu. Babu wanda ya san abin da ya faru. Ta zauna tana baƙin ciki tana cewa a zuciyarta, "Kaga shegen yaron nan da na jefar da shi don ya mutu saboda kada ya karɓe mulki na, ashe bai mutu ba ya dawo." Haka dai ta zauna tana tunanin makircin da za su sake ƙulla wa ɗanta Malikul Saifi. Can sai dabara ta zo mata, ta tashi ta hau doki cikin wannan dare ta kuma komawa bayan gari wurin Malikul Saifi. Da zuwanta aka yi mata iso ta shiga ta ce, "Ya ɗana, na dawo. Abin da ya dawo da ni shine na zo ne domin na fayyace maka dukkan yadda lamarin nan ya faru a baya. Ni na kasance nakan samu taɓin hankali wani lokaci, wani lokacin ka ganni da hankali, lokacin da na yadda kai ba ni da hankali, a wannan lokacin ban san abin da nake ciki ba. Na ƙi gaya maka ne ɗazu saboda ganin waɗannan mutane da na zo da su. Abu na biyu kuma shine ubanka ya bar maka dukiya mai yawan gaske, saboda gudun kada wasu daga cikin sarakunan duniya su ƙwace maka ita, sai na ɗebi mutane muka ɗauki dukiyar muka tafi can cikin daji muka binne ta. Bayan mun binne wannan dukiya, mutanen da na je da su sai na kashe su. Yanzu duk duniyan nan babu wanda ya san inda wannan dukiya take sai ni. Saboda haka yanzu tashi mu tafi in nuna maka dukiyarka." Bai yi musu ba ya tashi ya bi ta suka hau dawaki suka kama hanya.
Suka yi tafiya cikin daren nan har gari ya waye, rana ta fito, suna tafiya su biyu cikin daji. Har rana ta tafi, kai haka dai suka ta kutsa kai cikin daji su biyu har kwana 3. A cikin wannan hali duk lokacin da dare ya yi sai ta kwanta ta yi bacci, shi kuma ya tsaya yana gadinta har sai ta farka, sannan su ci gaba tafiya. To a wannan rana ta uku sai barci ya kama Malikul Saifi. Mahaifiyarsa ta ce, "To yau kai ma kai bacci, ni kuma na gadinka." Malikul Saifi ya kwanta ya tada kai da cinyar mahaifiyarsa ya fara bacci. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ya fara munshari, baccinsa ya yi nisa. Ko da Kamriya ta fahimci ya yi nisa cikin bacci, sai ta zame jikinta a hankali ta tashi ta ɗauko wata gariyo mai guba ta dubi kan Malikul Saifi ta kafta masa sara, jini ya yi tsartuwa sama, ta kuma saransa a wuyansa, ta sake saransa a ƙirji, sannan ta yanke shi a ciki. Ta juya ta hau dokin ta tafi ta bar shi cikin jini kwance. Tana zaton ta kashe shi, haka ya kasance cikin wannan hali har asuba ta yi, sanyin asuba ya buge shi ya farka daga suman da ya yi. Malikul Saifi ya ga duk jikinsa jini, ya yunƙura zai tashi, amma sai ya kasa saboda gubar da ke jikin gariyan nan ya shige shi. Nan sai ya yi addu'a ya roƙi Ubangiji da ya kawo sababin da zai kuɓuta daga wannan hali da yake ciki. Yana rufe bakinsa sai ya ga wasu tsuntsaye guda biyu sun zo sun sauka a kan wata bishiya da take kusa da shi. Ɗaya daga tsuntsayen nan sai ya dubi ɗayan ya ce, "Shehu Jayyada, ka ga fa wannan uwarsa ce fa mahaifiya ta aikata masa wannan aiki saboda kwaɗayin mulki kawai." Sai ɗaya tsuntsun ya amsa ya ce, "Haka ne Shehu Abdulsalam, amma ka ga da zai ci ganyen wannan bishiyar ya shafa a jikinsa, da sai ya warke sarai kamar ma bai yi wani ciwo ba." Bayan sun gama zantukansu sai tsuntsayen suka tashi suka tafi, shi kuma Malikul Saifi yana daga kwance ya ji duk maganganun tsuntsayen nan, sai ya kuma yin addu'a ya roƙi Ubangiji ya kawo sababin yadda zai iya samun ganyen wannan bishiyar. Nan dai sai iska ta taso ta girgiza bishiyar, ganyenta ya zubo masa a jiki, ya samu ya kama guda ɗaya da leɓensa ya auna ya haɗiye. Da yin haka sai ya fara jin ƙarfin jikinsa, ya miƙa hannu ya sake ɗauko ganyen ya rinƙa gogawa a jikinsa. Nan da nan duk jikinsa ya warke ya miƙe ras, kai ka ce wani abu bai taɓa samunsa ba. Ya tashi ya yi godiya ga Maɗaukakin Sarki, ya hangi dokinsa yana kiwo, ya bi shi ya kama ya hau ya kama hanya ya fara tafiya ba tare da ya san inda ya nufa ba. Idan ya ji yunwa sai ya ci daga 'ya'yan itatuwa, yana shan ruwa daga kwazazzabai. Bayan Malikul Saifi ya samu kwana 40 yana tafiya cikin daji, sai ya hango wasu manyan duwatsu guda biyu masu tsayi. Tsakanin duwatsun akwai kogi mai tudu mai gudu ya raba su. Ɗaya dutsen wanda daga ɓangaren hagu yake, wato ɓangaren da Malikul Saifi yake, ja ne, ɗayan kuma na dama da shi fari ne. Da ya ƙaraso gindin wannan jan dutsen sai ya ga wani ƙoƙo a jikinsa, ya ji ana magana daga cikin ƙoƙon ana cewa, "Barka da zuwa Malikul Saifi ɗan sarki Ziyar Zanin, ɗan Tabi'ul Yamani, ɗan Usdul Baida'a, ɗan Samu, ɗan Nuhu alaihi salatu wa salam." Sai ya ga wani farin mutum dogo ya fito daga wannan ƙogon yana yi masa barka da zuwa cike da farin ciki. Sai ya tambayi mutumin ya ce, "Kai ko yaya aka yi har ka san sunana bayan kuma kai baka taɓa ganina ba sai yau?" Sai mutumin ya ce, "Ai yau shekara ta 20 ina zaune a nan ina jiran zuwanka domin na nusashe ka ajiyar da kakanka Samu ya yi maka. Kuma ni ma na gaji wannan ajiya ne a wajen babana, shi ma wajen kakana ya gada, shi kuma a wajen nasa uban, shi kuma a wurin kakansa." Mutumin ne ya kama hannun Malikul Saifi suka shiga cikin kogon nan. Da shigarsu sai wannan mutum ya yi tafi, sai ga kujeru guda biyu an kawo tare da abinci suka zauna. Sai mutumin ya ce da Malikul Saifi ya ci wannan abinci. Shi kuwa sai ya ce, "Ya za a yi in ci abincin nan alhalin ban ga wanda ya kawo shi ba? Ai ba zai yiwu ba. Shin wai kai yaya sunanka, menene kuma addininka?" Mutumin nan ya amsa masa cewa, "Ni sunana Ihimimi Ɗalibi, kuma ni malami ne. Ina bin addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Saboda haka gaskata ni ba zan cuce ka ba." Da ya ji wannan bayani na Malam Ihimimu Ɗalib sai ya saki jikinsa suka kama cin abinci. Bayan sun gama cin abincin nan sai Ihimimu Ɗalib ya ce da Malikul Saifi, "To gobe da asuba za mu fita mu hau saman wannan dutse, zan jarraba ka domin na tabbata cewa kai ne mai wannan ajiya ko kuwa ba kai ba ne." Nan suka kama zikirin layi har dare ya yi, asuba ta kawo kai. A wannan lokaci suka fito daga wannan kogo suka kama hawa saman wannan dutse.
Da suka hau, sai Maliku Saifi ya ga wani al'amudi dogo a tsakiyar dutsen. A jikin al'amudin ya ga wata matakala da sarƙoƙi na kamawa a jikinta hagu da dama. Sai Ihmimu Ɗalib ya tambaye shi ya ce, "Me ka gani?" Maliku Saifi ya ba shi labarin abin da ya gani. A nan Malam Ihmimu Ɗalib ya ce, "Lalle na yadda kai ne mai wannan ajiya, ba shakka. To yanzu mu sauka ƙasa mu koma, sai gobe da asuba mu komo nan, zan nuna maka wannan ajiya taka." Suka sauko suka komo cikin wannan kogo, suka ci gaba da zikirin lahi. Asuba na yi suka kama hawa saman wannan dutse. Malam Ihmimu ya tambayi Maliku Saifi ya ce, "Me ka gani?" Ya amsa masa ya ce, "Na kuma ganin abin da na gani jiya." Ihmimu Ɗalib ya kuma cewa da shi, "To wannan matattakar da ka gani, jika ka taka ka hauta zuwa wannan al'amudi." Maliku Saifi ya tattaka ya hau kan al'amudin ya tsaya. Sai malamin ya ce, "To hanga kan ɗaya dutsen wancan farin ka ga me ka hango." Sai ya hanga ya ce, "Na hango takun sawaye guda biyu a kan dutsen, kuma na hangi wani farin gida ƙato mai matuƙar mai ƙatuwar ƙofa." Ihmimu Ɗalib ya ce, "Lallai na ƙara yadda cewa kai ne mai wannan ajiyar, domin in ba da haka ba babu mai iya ganin waɗannan abubuwa. To yanzu ka sa Allah a zuciyarka ka yunƙura da nufin tsallakawa kan wancan dutsen, kawai za ka ga ka haye, sawayenka sun diga cikin takun sawayen nan da ka hango." Maliku Saifi ya ga nisan da ke tsakanin dutsen da yake kai da kuma ɗayan, ya kuma kalli ƙasa ya ga kogin nan da ke tsakani, sai ya ce, "Haba malam, ya za a yi ne tsalle na dira a can? Ai in na yi tsalle ruwan nan zan faɗa na mutu kawai, ni ba zan yi ba, naƙi." Suka yi ta jayayya, da ƙyar Malam Ihmimu ya shawo kansa yadda zai tsallaka. Dan dai Maliku Saifi ya dangana ya yunƙura kamar yadda malamin ya umarce shi, sai kawai ya ga ya dira akan ɗayan dutsen. To a wannan lokaci shi kuma Ihmimu sai ya kira waɗansu sunayen Allah, sai shi ma ya tsallaka ya dire a kusa da shi. A nan shi ya ce da Maliku Saifi, "To ka tafi zuwa ƙofar wannan gidan ka tsaya ka faɗi nasabarka, sunan iyaye da kakanni. Za ka ga ƙofar ta buɗe sai ka shiga. Idan ka shiga za ka ga gawar wani mutum dogo a kwance a kan wani ƙaton gado na farin ƙarfe, fuskarsa a lulluɓe da mayafai guda takwas. Sannan za ka ga ya ɗora hannunsa na dama ya dafe ƙirjinsa, hannunsa na hagu kuma ya miƙe shi bisa gadon. Idan ka je sai ka tsaya a gefen hannunsa na dama ka faɗi nasabarka, ka ce ga ka ka zo karɓar ajiyarka. To sai ka ɗaga hannunsa na dama wanda ya dafe ƙirjinsa, za ka ga wani baƙin allo, za ka ga wani ɗan allo na baƙin ƙarfe da sarƙa a jikinsa, ka ɗauko allon ka fito ka dawo nan." Maliku Saifi ya nufi ƙofar gidan nan, da zuwansa dab da ƙofar sai ya ce, "Ni ne Maliku Saifi, ɗan sarki Ziyar Zanin, ɗan Tabi'ul Yamani, ɗan Usudul Baida'a, ɗan Samu, ɗan Nuhu alaihi salam." Yana gamawa sai ƙofar ta buɗe ya shiga ya aikata kamar yadda Malam Ihmimu ya umarce shi da aikatawa. Ya ɗauko wannan allo ya fito ya dawo wurin malamin. Malam Ihmimu ya kalli allon ya ce, "Ka kawo na riƙe maka. Ka kuma komawa cikin gidan, amma yanzu idan ka je ka tsaya a hannunsa na hagu, ka kuma faɗan nasabarka, ka zura hannunka a ƙarƙashin shimfiɗar da yake kwance, za ka ji wani takobi, to ka ɗauko shi ka rataya a wuyanka, ka yi masa sallama ka fito ka komo nan." Ya kuma gargaɗe shi da kada ya kuskure ya ce zai buɗe fuskar wannan gawar ta kwance. Maliku Saifi ya kuma komawa cikin wannan gida ya yi kamar yadda aka umarce shi. Ya ɗauki takobin ya rataya shi a wuya, ya yi sallama ya jiyo zai fito. Kafin ya fito sai ya tunani, wata zuciyar ta raya masa cewa ai kawai ya koma ya cire mayafi na farko, ya cire na biyu har zuwa na ƙarshe, sai ya ga kowaye a kwance. Jarumin sai ya koma cikin gida ya aikata abin da zuciyarsa ta shirya masa, sai ya ga mutum fari mai yanayin kamanni irin nasa. Yana cikin wannan hali sai ya ji ana girgiza gidan kamar zai rushe, ya ji an buge shi ya faɗi sumamme, aka watso shi waje aka mai da ƙofa aka rufe. Can bayan da ya farfaɗo daga sumansa sai ya ga Ihmi na tsaye a kansa. Malam Ihmi ya ce, "Kai dai wannan taurin kai kake, wane kai da buɗe fuskar 'ya'yan annabawa? Ai wannan da ka buɗe fuskarsa Samu ne ɗan Annabi Nuhu alaihi salat, in ban da kai jininsa ne da yau kwananka ya ƙare, don ni ma da ina da ikon kashe ka da kashe ka zan yi bisa ga laifin da ka aikata. To amma yanzu hukuncin da zan yi maka shine ba zan haura da kai can ba, a nan zan bar ka sai an jima." Malam Ihmimu ya yi addu'a ya yunƙura ya tsallako ya bar Malikul Saifi a wannan waje. Malikul Saifi ya nemi Ihmi ya rasa, ya yi ya tsallaka ya kasa, sai ya haƙura ya kwanta ya kama bacci.
Can bayan ya farka sai ya ga tasa da zuma a ciki da gurasa. Ya duba bai ga wanda ya kawo ba, abinka da mai jin yunwa, sai kawai ya ɗauko gurasan nan da zuma ya ringa tsoma yana ci har ya ƙoshi. Yana gamawa sai ya ga an ajiye masa ruwa a wata tasa, amma bai ga wanda ya kawo ba. Ya ɗauka ya sha, haka dai aka yi ta yi har kwana 40. Wata rana sai ya rinƙa tunanin cewa to shi a nan zai mutu kenan, kullum ai ta kawo masa abinci iri ɗaya, wannan ba za ta saɓu ba. Malikul Saifi ya yanke shawara akan ya rungumi ƙaddara kawai ya faɗa cikin kogin nan, idan ma mutuwa ce ya mutu ya huta kawai. Yana gama yanke shawararsa sai kawai ya yi tsalle ya faɗa cikin kogin nan. Nan fa ruwa ya yi ta hautsina shi, ya yi ƙoƙarin ya yi iyo amma ina, ba dama. Ruwan nan haka ya ta hautsinawa da shi, ya sha ruwa ya cika masa ciki. Da ya ga ya tasamma ga halaka sai ya yi wata addu'a ya ce, "Ya Ubangiji, idan ajalina ne a wannan ruwa, to ka raba ni da wannan wahalar na mutu na huta. Idan kuma ba a nan ajalina yake ba, to ka kautar da ni daga wannan wahalar da nake ciki." A rufe bakinsa ke da wuya sai wani ƙaton dutse ya gangaro ya faɗo cikin ruwan tinjim, ruwan ya yi tsere sama ya komo ya rufe shi, sai ya sume. Ruwan ya ci gaba tafiya da shi har zuwa inda yake faɗawa cikin wani babban kogi, ya faɗo da shi cikin wannan babban kogi, inda nan kuma igiyar ruwa ta kora shi gefen kogi. Ruwa dai yana tafiya da shi har zuwa wani waje inda rassan wata ƙatuwar bishiya suka shigo cikin ruwan. Yana zuwa nan sai wani reshe ya riƙe kubakar wandonsa ya tsaya a nan. Jim kaɗan ya farko daga sumansa ya ga a halin da yake, sai ya ƙuƙuta ya kama reshen nan ya yunƙura ya haye can saman bishiyar nan ya rabu da ruwa. Bayan ya ɗan huta ya komo cikin hayyacinsa sai ya hango ganuwar wani ɗan ƙaramin birni. Ko da ya ga haka sai ya hamdala ya gode wa Ubangiji wanda ya sa ya hangi gari, zai je ya tarar da mutane 'yan uwansa. Sai ya duro ƙasa da kan wannan bishiya, daga shi sai ɓante, ga takobinsa na rataye a wuyansa, ya kama hanyar shiga wannan birni wanda ya hango. Yana cikin tafiya har ya isa bakin ƙofar birni sai ya ji ana cewa, "Yauwa, ga baƙonmu nan ya zo, maza ku kamo shi mu kashe shi." Ko da Malikul Saifi ya ji haka sai ya juya a guje ya koma ya hau kan wata bishiya ya ɓuya. Yana daga nan ya hango wasu mutane kimanin su 300 sun nufo gindin bishiyar nan da yake kai. Da zuwan sai babban su ya kafa kujerarsa a gindin wannan itaciya ya ce da shauran, "Ku bazu ku nemo mana wannan baƙo namu." To jama'a, a nan za mu dakata a karanto maku littafin Malikul Saifi Ibn Zaid Danin, littafi na biyu, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi, wanda kuke saurara daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya da na Basin a nan tashar Vikira TV a YouTube. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bakku lafiya. Mun bakku lafiya. Mun bakku lafiya.